Mr. Bangis ya yi wa Adam Zango ƙatoton sharri, wa iyazu billahi. Mai babakin Kiss ta jawo kanta masifar zamani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Mr. Bangis fa ya yi wani ikirari inda ya bayyana cewa Adam A. Zango bai taimake shi ba, inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Lalle wannan sharri da Mr. Bangis ya yi wa Adam A. Zango shine ta da ƙura a shafukan sada zumunta. Lalle a halin yanzu Mr. Bangis ya shiga tasku ganin yadda masoyan Adam A. Zango suka yi rubdugu a kansa saboda ikirarin da ya yi da sharrin da ya yi wa Adam A. Zango kan cewa bai taimake shi ba. Kuma aje a duba duk wani wanda ya kawo mai evidence, wato shaidan wani kwantiragi da suka yi da Adam A. Zango domin a ɗaga shi, wato ya samu suna, zai ba shi naira miliyan 2. To a halin yanzu dai masoyan Adam A. Zango sun yi rubdugu akan Mr. Bangis kan yayi butulci, bai kyauta ba. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yo, ladies and gentlemen, I go by the name Mr. Bangis, aka Hustler, aka the Hausa Giant from Northern Nigeria. Ina so in ba ku wani assignment, kun gane? If anybody can show me the signing paper that I have with White House family, wallahi zan ba shi miliyan 2. Duk wanda zai nuna min inda White House family ko Adam Zango ya signing dina paper 2 years, signing paper da muka yi da shi, ko ya yi da Talba, ko ya yi da Dizzy, wallahi zan ba shi 2 million. This is concern, this is reality. Idan ko ba ku nuna min ba paper, na ba ku nan da sati ɗaya, ba zan ƙara maku magana kan wannan. Kun yadda yan White House family scammers ne ko? Na ba ku wannan assignment din. Thank you. Boom.
Yanzu ni zan kyafta shana. All these devil they para. All of them they wonder. Mr. Bangis ya zo da wuta. Yanzu ni zan kyafta shana. All these devil they para. All of them they wonder. Mr. Bangis ya zo da wuta. I don't give a damn what you think, oh. All I
Kun zo kuna cewa gayan nan ya samu taɓa hankali. Wallahi ba taɓa hankali ba ne ba. Duk wanda ya san colos, in dai ka san colos, to haka cajin colos yake. Mr. Bangis colos ya je sha, so shi ne yake ganin duk wannan da aljanu da wannan rafe din nan. So haka cajin colos yake. Da zarar ka sha colos, haka za ga wasu abubuwan suna faruwa da kai, har aljani za ka iya gani. Kila ma ka ga mutum ma ka ce ko mai ka ce ko kashe ka zai ma, kila ma ka rufe shi da duka. To kolo ya je sha kawai shine. Mr. Bangis da hankalinsa ya ja sha kolo ne. Yanzu da ya sauko, yanzu ba ga ya da iya ta bidiyo ba, iya ta. Wallahi kuka bibiya duk wannan abubuwan da kuka fito da ya fito ya dinga faɗa ma, baya cikin hayyacinsa ya zo iya faɗan wannan abin. So cajin kolo ne, da hankalinsa da komai, kawai colos ne. Duk wanda ya san colos ya san haka colos take ba wa mutum pressures. Yawwa, da zarar ka sha colos, aljani ne, menene, komai za ka iya gani. Ji za ka yi kaman kashe kaza duniya, kashe kaza ta yi. So baya cikin hayyacinsa lokacin da yi wannan abubuwan. Idan kuka la'aka da ya dawo contact ɗinsa, ya dawo bidiyonsa. So da Bangis da hankalinsa, kawai colos ne, haka cajin colos yake.
Barka dai, bari in yi magana irin wanda ban taɓa yi ba. Mr. Bangis, ni Oga Abdul Zango Boy, in yi magana a kanka, it's like I'm giving you platform because I'm bigger than you. Let me tell you, is a fact. Baka da aiki sai kullum kawai chasing clout, kai ta surutu akan Adamu for over shekaru. Ta ina kake tunanin wannan surutun da kake ta yi akan Adamu zai taimake ka ta kowane irin fuska? Ba ta irin fuskan da hakan zai taimake ka. Sai kullum kana ta ƙaryan tauhidi, kaza kaza kaza. Eh, kowa ya sani Allah ne yake yi wa kowa komai. Ko mu da muke tare da Adamu, ba wai muna ce shi ne zai mana ba, amma shi sababi ne na mun samu abubuwa da yawa rayuwa. Kuma kai ma, inda wanda yake serious mutum ne, wanda yake yana da sense, platform kaɗai da Adamu ya baka ya isa yasa a ce ka taimaki rayuwarka zuwa matakin da ya fi abin da kai a na baya da wata dead career ɗinka. Baka da aiki sai surutu a kan shi na tsawon shekaru. Like Adamu is your mate? You are very stupid. If you are very good enough akan abin da kake yi, kai music ɗin ka sake mana. Kai music ɗin ka sake kamar yadda kowa yake yi. A baka da aiki sai surutu kullum akan Adamu kaza ka. You are very stupid. Nonsense.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine mai bakin Kiss ta jawo kanta masifar zamani.
Mai Bakin Kiss dai a halin yanzu ta kira ruwa da yaran zamani, ko kuma mu ce da samarin zamani, inda a halin yanzu Mai Bakin Kiss ta shiga tasku ganin yadda wasu yaya da ƙani suka sako ta a gaba. Su dai waɗannan yaya da ƙani ana musu laƙabi da masu leƙa gidan kowa, wato hantsi. A halin yanzu dai sun sako Mai Bakin Kiss a gaba, inda suka yi caccaki Mai Bakin Kiss ɗin kan wani abun da ya faru da ita, inda ta je ta sha maganin kumbura jiki ta zama ɓukekiya, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. Inda daga bisani ne fa Mai Bakin Kiss ɗin ta fito bainan nasi, inda ta yi Allah wadai da waɗannan abubuwa, sannan kuma ta nemi da mutane su bi kadunta ganin wannan abu da ya faru. Kowa da ya san cewa Mai Bakin Kiss ita ke jawo kanta masifa, amma a halin yanzu sai ga masifar ne ta jawo Mai Bakin Kiss. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya.
Wata yarinya da take kiran kanta Mai Bakin Jaba, ko Mai Bakin Jaba ne?
Ko ma dai mai bakin menene ne ma ne.
Eh, na ganta kaman ita ma fa ta amfani da wa'innan magungunan ne ya sa ta zama yanzu ka ganta kuwa kaman kurungun kifi. Yarinya ta koma kaman kwado.
Omo, people dey look
Da ina ganin ta tana da cikin irin wannan masu hayaniyan nan na wannan na
Wanda ba su da hankali wanda zaka ko
wanda suke jama mutane zagi a TikTok ɗin nan, wanda ga cewa tana nan tana ta magana da bakin bakinta kamar na ɗan kwikwiyo, nya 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 nya, ba kamun kai ɗin nan.
Wanda babu hankali, waɗanda muke cewa laifin yan arewa ne da ba su ma san waɗanda suke ba mu fim ba, sai su je suna ba mu karuwai da marasa hankali da mahaukata, waɗanda ya kamata a ce suna nan nan da Wanau, a kama su nan nan ba nisa da Wanau a kai su, wai su ne wai za a zo ana.
To ita ne na gani fa yanzu gashi nan ta ƙara kuma ɗauko wani layi wurin ɓata ƙauyawa da marasa ilimi. Kawai yarinya ta mai da kanta kamar kwaɗo.
Ta je ta sha zumar kiba ne ko zumar menene ɗin nan.
Kamar Ba mamaki, ni ban san ma wannan ko zumar kwata ba ne ta sha, saboda gaskiya wancan tana looking kaman kwaɗo ne sosai fa.
Yawwa, zan yi magana akan wa'innan mutum biyun. Wa'innan mutum biyun da kuke gani, su biyun nan luwaɗi suke da juna. Kuma ga baki ɗayansu da kake ganin su nan barayi ne. Idan suka ga kana da kuɗi, haɗa kai suke su je su kashe ka har lahira, har cikin gidanka. Kuma duk sai na ci tsinin gindin uwarku, na rantse da girman Allah. Ku jira zuwa na, yanzu ban da lokacin ku. Yanzu lokaci na kawai na neman halak ne. Amma duk sai na ci tsinin gindin uwarku, tsinanu yan luwaɗi, yayan karnuka, wanda mahaifanku kaf mazinata ne, zan ta biyo har cikin jininku kuke haɗu kai da shi kuke cin juna, ya cika kaci shi. Shege, jaki, jahili, kare ɗan kariya, ɗan luwaɗi, gajiyayye, ɗan tafiya ƙasa ba takalmi, masu neman trending. Gwara ni karuwa ce amma bana luwaɗi, ku kuma cin juna kuke, yan luwaɗi ne. Mahaifinka ɗan luwaɗi ne, shi ma mahaifinsa ɗan luwaɗi ne, babarsa karuwa ce, babarka karuwa ce, ƙawaye ne, zina ce ta biyo jikin jinin jikin ku ta wanke. Kuma wallahi ku barayi ne, ko a kotu zan kawo evidence ɗina. In kuka ga mutum yana da kuɗi a unguwar ku, haɗa kai kuke zuwa mai gidansa da bindigu ku kashe shi, Allah ya ku kwashe komai. Shegu, tsinannu, karnuka, daƙiƙa, yayan akuya, dabbobi, jakai, tsinannu. Kuma na yi ƙiba idan kuka ci da nan gidana ne dan mai cin uwar ku kuka samu a TikTok. Ko kuka na ba ku da komai sai ta kashin ku da tararake ana danna sigari wuta ta tashi. Matsiyatiya ta, tsinannu, jakai, jahilai, masu kanjamau, tsinannu, barayi, ƴaƴan karuwai, ƴaƴan fasika, ƴaƴan yan luwaɗi, wanda luwaɗi ta biyo jinin jikin iyayenku ta zo hakan ku kuke cin juna gaba ɗaya, ta kashin ku a buɗe take, ana turmutsa hannuna zai wuce. Ni za ku ce wa karuwa? Wanda ni ce karuwa ko? Ku kuma mahaifiyarka ce karuwa, kai ma mahaifiyarka ce karuwa, ku babanka dan luwaɗi. Kuma na rantse da Allah, ko rantsuwa ne banna ka fara yau kwana 5 da mahaifiyarka ta buɗe ma yar yayarka kai fe mata fyaɗe dan neman duniya, ka zo TikTok kai suna ka kunya asara, jakai, jahilai masu warin baki. Kuma duk macen da take son maganin nono ko na kiba, ki zo ga lamba nan akan account ɗina, ki ɗauka ki min magana a WhatsApp, ki oda yadda na zama ka zaki zama. Haka kawai ban taka muku ba, ban zuban muku ba, ba sabgar ku nake shiga ba, ba lakin nake ma ba. Ka zo ka ringa kafa waya kana ce min wai karuwa na koma kamar kwaduwa ko? To na gode da Ubangiji da Allah da ya jarrabe ni da na nemi maganin Hausa na samu nake sha, na yi ƙiba. Komai na jikina, nonuwa na zuwa ƙuguna, komai ya fita. Na ji ni karuwa ce, Allah alhamdulillahi. Amma ku biyun nan ina roƙon Ubangiji Allah, ni yanzu ban da lokacin da zan rigima, kuma ba ni da lokacin da zan zauna ina hayaniya da mutane. Idan arziki ake yi da hau, da tuni na yi shi. Idan tsiya ake yi da karewa a cikin hau, da tuni na yi ta. A TikTok babu kalar irin hau ɗin da ban ba.
To ina roƙon Ubangiji Allah, yadda ban taka muku ba, ban zuban muku ba, ban muku komai ba, kuka ɗauke ni kuka kafe ni, kuke ce min karuwa, na koma kamar kwaɗuwa. Ni ba ƙwaya na sha ba, maganin Hausa na haɗa kuma ya anshe ni na yi ƙiba. Kuma ina yanzu ina da kuɗi nan da kuke gani cikin gidana ne, ina da uwar kuɗi na. Kun kafe ni kuna ce min karuwa, amma ina roƙon Allah, ya Ubangiji Allah, wa'innan mazan guda biyu Allah kakkasa su mutu ba su haifi karuwa da ɗan Dauda a cikinsu ba. Kuma akwai sirrinku da abokinku Alhaji Salisu ya zo ya gayan, wallahi wallahi ko ka kare min bidiyo irin wannan zan faɗa an tona muku asiri, wallahi hukuma duk sai ta kama ku. Idan ba ya kun fusultan jin daɗi ba, Allah kakkaban abin da nake nema. Amma yanzu kun ci arzikin mahaifiyata da ne mata alƙawarin faɗa, in Allah da na daina nan ci gaba da neman kawai halak ɗina a TikTok, amma ban da lokacin faɗa. Amma in Allah ya da yadda kuka min wannan ƙazafin, Allah ya haɗa ku da bala'i da masifa, ya haɗa ku da mugun ji da mugun gani, Allah ya saka mun, saboda bani da lokacin yanzu rigima, lokacin neman halak gare ni. Kuma ina sai da maganin ƙiba na duwawu da na nono. Duk mai so ga lamba nan akan account ina, ki ɗauka ki mun magana a WhatsApp, ki order, zaki kiba yadda ne. Magani ne kuma na Hausa, ba ƙwaya ba. Ko kuma tsakanina da ku Ubangiji Allah ya isa. Allah ya jarrabe ku da haihuwar karuwa da ɗan Daudu da ɓarawo ukun nan, Allah kai ya sa kuma ta ba ku haife su ba.